Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku rausaya mata, shagalin ku ne, ga gaskiya ba zan son zuciya ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Ƙuruciyar Jummai. Wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima. Wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji cewa Jummai ta je gidan Hajiya ta tarar da Raji. Har tana cewa, "Yaushe kika dawo?" Ta ce, "Jiya." "Ina kwana, uncle?" Ko kallonta bai yi ba, ya ci gaba da latsa-latsan wayar shi. Hajiya ta ce, "Kana ji fa ana gaisuwa." Ya ce, "Na amsa an." Ta ce, "Oh, yau kuma bakin halin naka ya tashi, ko dan ka kai kuɗin aure ka fara wani tsare gida?" Shi ma bai amsa bai ci gaba da aikin gabansa. Yana yi yana satar kallon Jummai tare da mamakin yadda ta ƙara kyau da girma. Duk wani halitta na jikinta ya ƙara fitowa da kyau. Cikin zuciyar shi ya ce, "Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan kyakkyawar sura." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ta ce, "Ga tsaraba nan, Umma ta ce a kawo miki." Hajiya ta ce, "Madalla, mun gode sosai." Irish potato ne sai cabbage. Haka ta ƙari zamanta suna ɗan tafa hira da Hajiya. Ta ce, "Zan koma gida, Hajiya." Ta ce, "Tun yanzu?" Ta ce, "Eh, mun koma makaranta, akwai shirye-shiryen da zan yi ne." Ta ce, "Kai, ka tashi ka maida ta gida, rana ya yi zafi." Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba ya hanyar waje. Miƙewa ta yi jiki ba ƙwari ta fita. Tsaye ta same shi jikin bike ɗin. Gajiya ta yi da tsayuwar. Shiru ta kama hanyar da za ta wuce, ce, "Ke, zo nan." Ta tsaya ba tare da ta kalle shi ba. 500 ya ciro ya jefa mata. Ya hau bike nashi tare da watsa mata ƙura. Hawaye ne ya cika mata idanu. Ko cikan kuɗin bata bi ba ta kama hanyar gida. Cikin zuciyarta ta ce, "Na shiga uku. Wani irin mutum ne uncle? Da dukkan alamu yana sona, saboda na ga sona cikin ƙwayar idon shi. Amma me ke faruwa ne?" Haka ta isa gida cike da sake-sake cikin ranta. Washe gari a school take faɗa ma Amina abin da ke faruwa. Ta ce, "Bestie, kina da aiki, saboda na lura Raji irin mutanen ne masu shegen zurfin ciki, girman kai, miskilanci, ga riko. In fact ma yana da I don't care attitude. Kin ga kuwa kafin ka shawo kan irin waɗannan mutanen sai ka yi haƙuri tare da 'yan dabaru. Amma definitely yana son ki, baya so ya admitting naki kawai." Ai ni best friend na fara tsorata da lamarin uncle fa. Ta ce, "Tafi can, tun da har ya iya turo iyayen shi gidanku, tabbas ba ƙaramin so yake miki ba." Ta ce, "Allah mana jagora. Amin." Bangaren Aisha kuwa an kawo kayan na gani ina so daga gidan su Abdulrahim. Kwalin biskit uku, cingom uku, sweet uku, kwalin bobo uku, sai 5K. Maman su Alawiya ne 'yan tarban kaya da su Nafisa. 5K ɗin sama aka ba su tukwici. Da ƙyar suka amsa cike da girmamawa. Haka aka raba kaya aka aika mahuta wurin dangi, saura aka raba ma maƙwabta. Alawiya har yanzu babu wani labari. Alhaji Sadda ya ƙi waiwayarta. Ga ciki ya yi nauyi, yanzu 8 months kenan. Jummai ke shiga idan ta dawo school tana ɗebe mata kewa. Da yake yanzu harkan da'awansu sai jefi-jefi suke tafiye-tafiye. Posting letter na Raji ya fito daga federal government inda aka yi posting nashi National Lottery Trust Fund, Abuja. Zuwa Monday zai reporting. Duk hankalin Hajiya ya tashi saboda ta tsani wani nata yi nesa da ita tun rasuwar Nura. Ta ce, "Gaskiya ya kamata ka yi magana da iyayen yarinyar nan a yi auren nan kusa, idan ya so ta ci gaba da karatun a gida." Ya ce, "To Hajiya, zan je na same su." School nasu ya fara zuwa, ya nemi principal da a sa sunan Jummai cikin 'yan SS3 masu WAEC bana. Ta ce, "Ko menene dalilin sa na yin haka?" Ya nuna mata ai Jummai na da babban jiki, ta yi girma a SS2, tunda tana da ƙoƙari a yi trying. Ta ce, "Babu matsala, za a duba." Yana fita ya wuce kasuwa wurin Baba. Bayan sun gaisa ya ce, "Dama daga makarantar su Jummai nake. Malamansu suka kira ni akan suna neman dama a bari Jummai ta yi jarabawa da 'yan aji shida saboda la'akari da suka yi da hazaƙarta." Baba ya ce, "Madalla, hakan ma ya yi kyau." Ya ƙara sunna kai. "Sannan Baba, ina so a yi ɗaurin aure cikin satin nan. Idan ta gama zana jarabawa sai ta tare, saboda an maida ni aiki Abuja kuma Hajiya duk ta tashi hankalinsa." Baba ya ce, "Ba matsala, zan yi shawara da 'yan uwana na can Mahuta. Duk yadda suka ce zan neme ka." Ya ce, "Na gode Baba, Allah ƙara girma." Da dare bayan sun gama cin abinci ya ce, "Saratu, ina yaran nan?" Ta ce, "Jummai na wurin Alawiya, Aisha ta yi wurin hadda." Ya ce, "Kin ji, kin ji yadda muka yi da yaran nan Raji, me kika gani?" Ta ce, "Malam, magana gaskiya kada mu tsaya ɓata lokaci, a amince da buƙatar yaran nan. Ka san yan uwanka dai ba kula ke gare su ba, amma a kira su a waya domin fidda haƙƙinsu."
Ya ce, "Haka ne." Shigowar Jummai ya dakatar da su daga zantawar da suka. Baba ya ce, "Zo nan." Ta biɗa wuri ta zauna. Ya ce, "Dama yaron nan ne Raji yake son a ɗaura auren ku cikin satin nan kafin ya tafi Abuja wurin aiki, me kika gani?" Ta ce, "Baba, amma maganar karatu na kuma fa?" Ya ce, "In ce dai sai da kuka yi magana da shi kafin ya same ni." Dole ta amsa, "Eh baba." Ya ce, "Maganar karatu, ya faɗa min daga can makarantar naku sun nemi izini da a bar ki jarabawa da 'yan aji shida. Bayan jarabawa sai ki tare." Cikin matsananciyar mamaki ta amsa, "To baba, duk shawarar da kuka yanke daidai ne." Ya ce, "Saratu, ƙarfe nawa yanzu?" Umma ta leƙa cikin falo. Ta ce, 8:30 malam. Ya ce, "Au, ashe dare bai yi ba. Auta, akwai kuɗi cikin wayarki?" Ta ce, "Eh baba." Ya ce, "Kira min babanku na can mahuta yanzu." Ta binciko lambar ta yi dialing, ringing biyu ya ɗauka. "Salamu alaikum." Baba ya ce, "Wa alaikum salam, yaya Bala, ya kuke? Ya kuka wuni?" Ya ce, "Lafiya lau muke Salisu, ya iyalinka da yara duka?" Ya ce, "Duk suna lafiya, dama kan maganar auren Maryam ne." Ya ce, "Ko dai Aisha?" Ya ce, "A ita ma mai neman ta ya amince har ta kammala karatunta. Ita Maryam ɗin ce dai yaron ya matsa yana sa a ɗaura aure cikin satin nan saboda ya samu aiki a Abuja. Idan ta kammala jarabawan gamawa sai a yi biki." Baba Bala ya ce, "Ai hakan ma ya yi kyau. Yo menene amfanin bokon ɗiya mace? Gara ma su sun samu, mu yaran mu ai suna da shekara 11 muke aurar da su." Baba ya ce, "Ai ita ma Maryam ɗin 17 ke gare ta. Aisha ce mai 20." Ya ce, "Subhanallahi, ka gani ko har shekara 20 babu auren, ai gara a haɗa su duka a auren." Ya ce, "Bari da a yi da wanda ke buƙata yanzu, menene shawarar ku?" Ya ce, "To, ka san mu shawarar bata wuce eh ba, saboda kwandala ba mu da na baka a yi jigilar biki, haka ba mu da motar zuwa ɗaurin aure. A yi lafiya, Allah sanya alkhairi." Duk ya kashe wayar. Umma ta ce, "Na san a yi haka saboda ba su damu da kai ba, bare abin da ka haifa." Ya ce, "Babu komai, an yi mai wuyar ai." Wayan nan da baba yi ne Jummai ta samu information akan Raji da dalilinsa na son a ɗaura auren cikin satin nan. Amma abin da bata gane ba, yaushe 'yan makarantar suka ce a yi mata jumping ta yi WAEC da 'yan SS3? Ba ta da amsa, dole sai ta je school gobe. Misalin ƙarfe 10 na dare Aisha ta dawo daga hadda. Ta ce, "Sisi, lafiya baki zo hadda ba yau?" Ce, "Har na shirya Alawiya ta aiko kira na, wai ba ta jin daɗin jikinta. Haka dai na ba ta shawarwari, sai kuma ga baba da wani sabon magana, wai za a ɗaura aure na da uncle ranar Saturday." Ta ce, "What? Garin yaya?" Nan Jummai ta kwashe yadda aka yi ta faɗa mata. Ta ce, "Yana iya yiwuwa shi ya je neman alfarma a school naku." Ta ce, "Komai mai yiwuwa ne sister, gashi bai taɓa zuwa hira wurina ba, bare na fahimci likes da dislike nashi." Aisha ta ce, "Mu dai mu ci gaba da addu'a sister." Da suka haɗu da Amina a school ta faɗa mata abin da ke faruwa. Amina ta rangwada buɗa cikin class, duk attention na kowa ya dawo kansu. Ta ce, "Sa'idawar banza, yanzu duk yadda aka yi shi ya zo ya nemi alfarma wurin principal. Yanzu shikenan za ki koma SS3 da zama?" Ta ce, "Ban sani ba, sai na ji daga principal." Ta ce, "Amma wannan aure naku akwai drama. Miji bai taɓa hirar soyayya da mata ba, ko me yake so sai dai ya bi ta hannun iyaye. Wallahi in dai family namu ne babu mai bashi aure, dan ya samu surukai masu sanyin hali ne kawai. Ya aka yi labarin Farhan?" Ta ce, "Ya koma school ai a India, dama holiday suka samu, ya zo kuma muna waya akai akai." Jummai ta ce, "Better." Amina ta ƙura Jummai idanu. Ta ce, "Lafiya kike kallo na haka?" Ta ce, "Ina mamaki ne, yanzu nan da 2 days kin zama matar aure." Ta ce, "Ana mamaki da ikon Allah ne?" Ta ce, "A'a, sai dai na ji kamar ni ce, dan na fi ki bukatan aure." Ta ce, "Tab, in dai da uncle ne wallahi baki fi ni buƙata ba." Haka suka yi ta hira har teacher ta shigo. Raji ya dawo wurin baba don jin hukuncin da suka yanke akan maganarsa. Baba ya nuna amincewar shi 100%. Godiya sosai Raji ya yi, daga nan ya tafi kuta da yake babu wani nisa da Mina. Ya faɗa musu yadda suka yi da baba. Uncle nashi ya ba da dama ɗaukar nauyin biya masa sadaki. Sauran 'yan uwa za su ba da goro da minti. Nawa aka yanke sadaki? Ya ce ai sun ce duk abin da Allah ya hore. Ya ce, "Madalla, haka ake so. Sai mun zo ranar Saturday." Aka yi sallama da su. Duk wanda ya kamata ya san ɗaurin auren baba ya sanar da su akan ranar Saturday ƙarfe 10:30 na safe. Alawiya ta yi ma Jummai farin ciki sosai domin duk wanda ya san ya san mutumin kirki ne, bai da abokin faɗa, ga ilimi da nutsuwa. Da Amina ta faɗa ma Anti Khadija, murna sosai ta taya Jummai domin darajar duk wata 'ya mace gidan mijinta, komai ƙanƙantarta komai girmanta, haka komai talaucinta ko dukiyarki. Da Daddy da Mami faɗa sosai suka yi ma Jummai wai za ta ɓata ma kanta rayuwa, tana ƙarama a aurar da ita. Har kasuwa Daddy ya samu baba ya ba shawara a bar maganin auren nan har ta ƙara ko da NCE ne. Baba ya nuna ayyin Allah ne.
Lokacin ta ne yayi, don haka duk abin da za a yi ba zai hana auren nan faruwa ba. Ta ɓangaren Raji, ya gayyaci abokansa da abokan aikinsa, haka malaman islamiyyar su Jummai da official na area council maza, har da Sheikh Ahmad Lemu, duk sun sami halartar ɗaurin auren Muhammad Raji da Maryam Salis akan sadaki ₦50,000. Bayan gama ɗaurin aure, dama Umma sun shirya maza walima wanda Abdulrahim ya ɗauki nauyi. Abinci ne kala-kala daga Safara Restaurant aka kawo. Maza suka ci suka sha tare da yin hamdala, sai fatan alkhairi ake ma ango. Shi dai Raji ya rasa me ke damun shi, tabbas son Jummai so na haƙiƙa, amma ya rasa gane farin ciki yake ko baƙin ciki. A lokacin ya tuna da ɗan uwansa Nura, lokacin da yake son Jummai duk suka yi waya sai ya ce, "Uncle, yaushe za ka dawo ka ga baby? Ina son baby. Uncle, idan ban aure ta ba zan iya rayuwa ba." Sai yanzu ya gane bai ma Nura adalci ba da ya raba su da Jummai rana tsaka. Gashi yanzu shi ya aure ta, idan Nura na da rai da wani ido zai kalle shi? Tabbas Allah kaɗai ya san abin da ya shirya, shi yasa ya ɗauki ran Nura. Cikin gida kuwa, Jummai ta ci kwalliya da atamfa Hollandis cikin kala ukun da Anty Khadija ta aiko mata da shi, ta yi amfani da su ranar ɗaurin auren. Riga da siket ne, ɗinkin ya amshi jikinta sosai, sai 'yan kunne, sarƙa, zobe da 'yan hannu ƙirar Indian designer. Ta yafa babban mayafi silver da takalmi silver colour. Ba wani make up ta yi ba. Haka mutane ke ta shigowa suna musu Allah sanya alkhairi, maza da mata. Da aka rage ne Abdulrahim ya shigo. Cikin zolaya ya ce, "My run away bride." Ta yi shiru. Ya ce, "Yau baki ya mutu, an zama babban mace. To Allah sanya alkhairi, ya bada haƙuri, ya sa an yi cikin nasara." Amina ta amsa da amin. Bayan ya gaisa da Umma ne ta ƙara mishi godiyar ɗawainiyar da yi na abinci da drinks. Ya ce ai yi wa kai ne. Ya so kefewa da Aisha, amma ina, mutane sun yawa kamar yau ake taron biki. Kasancewa Umma mai son hulɗa da mutane ga son zumunci. Haka ya haƙura ya wuce. Raji ma ya shigo da abokansa sun gaisa da mutane. Umma ta ce Amina ta buɗe ɗakin babansu su Raji su shigo. Ya so ya ce za su wuce ne, abokansa suka matsa suna son sanin amarya, dole suka shiga. Jummai ta shigo tare da Amina cikin sallama, duk suka amsa, amma fa banda goga Raji. Bayan gaishe-gaishe da yaba da suka da zaɓin Raji, aka rufe da addu'a. Sai wani abokin Raji ya ce, "Ku fito mu ba su wuri su zanta, na ga wani cika yake yana batsewa saboda bai sami keɓewa da ita ba." Sauran suka ce, "Ai ku ware kan shi na rawa, ya sami yar shila sweet 17." Aka sa dariya. Ɗaki ya rage daga Jummai sai Raji. Ƙara mata kallo yayi sosai da sosai, haka ita ma ta ɗago idanuwanta ta ƙara masa kallo. Shadda ce a jikin light blue, ya sha aikin hannu, babbar riga da yar ciki, sai hula ita ma light blue. Ya yi kyau sosai cikin kayan, ba ko kaɗan ba. Ya ce, "Lafiya na kallo na haka?" Ta ce, "Uncle, laifin mai ne maka da kake fushi da ni?" Ya ƙyale ta. Ta ce, "Haba uncle, kamar ba musulmi ba, idan ma wani abin ne sai ka faɗa min na nemi yafiyarka. Idan kuma akan abin da ya taɓa faruwa ne tun ina cikin ƙuruciya, to ya kamata by now ka manta da shi, saboda ko Allah muna mishi laifi mu nemi afuwar shi ya yafe mana. Ko dama ba so na kake ba ka aure ni." Miƙewa tsaye cikin zafin nama zai wuce. Rungume shi ta yi ta baya, ta fashe da matsananciyar kuka mai ratsa zuciya. Cikin dadashashshiyar murya ya ce, "What wrong with you?" "Everything is wrong with me, uncle." Ya ce, "Ina son na san matsayina a zuciyarka. Idan so na ne baka yi, gara a warware auren nan. It will be better for both of us. Warware aure na tsakanina da ke ba abu ne mai yiwuwa ba, don haka zan tafi, mutane na jira na a waje." Ƙara shigewa jikin shi ta cikin shagwaba ta ce, "Gaskiya ni babu inda zaka sai ka faɗa min gaskiya." Da ya ga tana neman ɓata masa lokaci, kada mutane su zargi wani abu yake mata cikin ɗaki, kawai ya ce, "I love you, baby." Ta ce, "Say it again, uncle." "I said I love you. Is that all?" "No." Duk ta duburburce, farin ciki ya cika ta ce, "Amma menene yasa baka kira na a waya?" Ya ce, "I don't have your number." Hannun ta sa cikin aljihun wandon shi, ta zaro wayar shi ƙirar HT, ta saka number tare da yin saving da "Baby Love". Ta ce, "Wallahi uncle, yanzu ba da ba ne, idan baka kira ni ba sai na faɗa ma Hajiya." Dariya ya ta bashi ya ce, "Zan kira ki, I promise." Ya ce, "Yes, promise." Sannan ta sake shi ya wuce. Haka gidan ke ta cika da mutane. Jummai kaya kala uku ta sa. Suna ta hotuna da wayan Amina har yamma ta yi. Lokacin mutane sun watse, Amina ce ta rage. Ta ce, "Amma Jummai, kin yi ƙoƙari fa abin da kika yi mishi ɗazu." "Ha, ni ɗin ta wasa ce, cikin novels na gani shine na fara practicing." Suka taɓa hira. Bayan sallar isha direba ya zo ɗaukar Amina. Suka yi sallama da su Umma. Jummai za ta raka ta, Umma ta ce, "Ina zuwa?" "Rakiya zan yi, Umma." Umma ce ta yi kanta. "Da aure a kanki zaki rakiya? Da izinin wa? Yanzu ba da bane." "Kai Umma, nan da ƙofar gidan Babu inda zaki. Idan kina son hakan, ki kira shi ki faɗa mishi. Idan ya yarda, falillahi alhamd. Amina ce, "Umma ta fi mu gaskiya, bestie. Sai mun haɗu a school on Monday." Ta ce, "Ki gaida mami." Za ta ji. Suna kwance a ɗaki ita da Aisha. Ta ce, "Sister, wallahi jikina kamar an bubbuge ni." Ta ce, "Gajiya ce. Sai kin yi bacci kin tashi zai watsake." Ta ce, "To sister." Abdulrahim ne ya kira Aisha a waya ta ƙirar Johnny Fitu, suka sha soyayyarsu. Jummai cikin ranta da ce, "Oh, ina ma ni uncle ya kira haka. Ai da na fi kowa farin ciki. Anyway, ko yanzu ai cikin farin ciki nake tunda burina ya cika na aure shi." Da Aisha ta gama ta ce, "Sister, ko text ne ki tura ma uncle bana. Mai bi gajiya ce ta hana shi kiran ki." Haka ta tura mishi zunzurutun text na soyayya har ta yi bacci babu reply. Raji kuwa ko da text na ta shigo yana kwance a ɗakin shi. Ya yi nisa cikin tunani, a ganin shi kamar ya ci amanan Nura da ya auri wacce ya fi so a duniya. Sannan ya ji takaicin biye mata da yi lokacin da ya furta mata kalmar su, saboda ya yi alƙawarin ba zai taɓa furta mata yana son ta ba, ko da zai mutu da santa a zuciyar shi. Sai ya ga tun ba a je ko ina ba ya kasa controlling kanshi, wani irin mahaukacin son ta ke fusgar shi, musamman ma idan suna tare. Shi yasa yake avoiding nata. Ya ji daɗin taste ɗin sosai, haka ya kwanta cikin nishaɗi. Da safe bayan sun gama gyare-gyaren gidan suna karya, ta ce, "Umma, zan shiga duba Alawiya." Ta ce, "Kira mijinki a waya, idan ya amince to." Haka ta koma ɗaki ta zauna cike da takaici. Ina ranar tana gida babu inda Umma ta bari ta tafi. Sai da dare ya zo musu sallama akan gobe tun da safe zai wuce Abuja. Bayan sun gaisa da Umma da Baba, ya ƙara musu godiya. Umma ta ce, "Ya shiga falo mana." Haka ya shiga ya zauna. Can ta shigo da sallama ɗauke da jug da cup saman tire. Doguwar riga ke jikinta na roba pink. Sai stone a gaba da hannun rigar. Sai ƙaramin mayafi baki ta yafa. Ba laifi ta yi kyau saboda rigar ya bi jikinta. Aje tire ɗin ta yi a gaban shi. Ta zauna a hannun kujerar da yake zaune. "Ina yini, uncle?" Ta ce tare da kashe murya tana fari da ido. "Wai me ke damun ki ne?" Ta turo baki. Da aka yi mai kuma? Sit proper mana. Kada wani ya shigo ya gan mu haka. Sai mai ai kai mijina ne. Ta tsaya ruwan a kofi ta kai bakin shi. Ya ce, "Oh my God, wace irin yarinya ce ke?" "Matan Uncle Raji ce ni." Ya amshi kof ɗin a hannunta. Ya sha ruwan kaɗan ya aje kof ɗin. Gobe zan wuce Abuja, probably zan kai one month ban shigo ba, saboda sai na gama sanin kan aiki zan fara zuwa weekend. Idan kin je school ki samu principal, za ta faɗa miki class ɗin da zaki koma. Idan kuma da matsala, just text me a matsayina na mijinki. Ban baki izinin kirana ba, amma saboda mai uncle, saboda haka nake so a yi, so don't ignore with me. Kaga fa yanzu ko ƙofar gida zani sai umma ta ce lallai sai na nemi izinin ka. Yanzu ya zan yi? Maganar fita ban hana ki ba. Gidan Hajiya, school, Islamiyya ko wani aiki na da'awa. In dai cikin gari ne, amma aikin da ya wuce cikin Mina ban amince ba. Wani zuwa kasuwa, biki da sauransu. Gidan su Amina da family nasu. Aikin ji abin da ce, ziyara cikin Mina ban hana ki ba. Zan tafi saboda ban shirya kayana tafiya ba. Biyo nake amshi saƙo. Kuka ta fashe da shi sosai. Kin fara ko? Menene aka miki na kuka? In dai ban zo ba ki ce ban miki adalci ba. Please, ya isa haka. Ta faɗa jikin shi. Yanzu idan ban yi kuka ba mai zan yi? Tafiya fa za ka yi babu ranar dawowa. Tausayinta ya kama shi. Ƙara rungume ta yi sosai a jikin shi. Wani irin feeling yake ji game da ita. Gashi ta ki barin kuka. Cikin nutsuwa ya haɗe bakin shi da nata. Yana kissing nata a hankali. Sai ajiyar zuciya take saukewa. Sai da ya tabbatar ta nutsu ya cika ta. Bakin shi cikin nata, idonsu sun yi jajir kamar garwashin wuta. Bai iya magana ba saboda halin da ya tsinci kanshi ciki. Hanyar waje kawai yayi. Ko da ya fita, Umma har sun rufe ƙofar su. Yayi hamdala cikin ran shi. Bin shi waje ta yi jiki ba ƙwari. Ya ɗauko babban leda ya miƙa mata. Ta ki amsa, hawaye ne ke ambaliya a fuskarta. Ajiye ledar yayi a ƙasa, ya ba mashin nashi wuta. Ya wuce, saboda idan ya biye mata sai su kwana suna abu ɗaya. Tana ganin tafiyar shi ta sake fashewa da sabon kuka. Aisha da duk abin da ya faru tsakanin su tana ji, da yake cikin ɗakin baccin su na cikin falon yake, kuma tana ciki. Dafa kafaɗar ta ta yi, "Sister, ki haƙuri. Wata rana sai labari." Ledar Aisha ta ɗauka tare da rufo gida. Nan ta ba Jummai baki har ta yi shiru. Da safe ko da suka duba ledar, man shafawa ne, turaruka, sabulai na wanka da na wanki, man kitso, always pant, shampoo da dai sauran tarkacen mata, sai tanke da yar guntuwar takarda. Aisha ta kwasa kayan ta kai ɗakin Baba. Umma ta ce, "Allah sarki, irin albarka har da ɗawainiya." Baba ya ce, "Allah ya mishi albarka ya ƙara buɗi." Suka amsa da amin. Baba ya ce Jummai ta riƙe kuɗin a hannunta, idan wani larura ya tashi nata na kuɗi ta yi amfani da su. Ta ce a Umma ta riƙe, idan ana buƙatar wani abu a yi amfani da su. Haka ta shirya jiki babu ƙarar zuwa school.
Dole babban hijabi ta sa har ƙasa. Idan ta shiga school ta cire, sauƙinta guda makarantar su mata ne zalla. Suna zaune a class ta fito da guntuwar takardar da ya sa cikin ledar kayan da ya kawo mata. Rubutu ya kamar haka: "Salamu alaikum, ga kayan nan da 10K, ki yi haƙuri babu yawa. Idan akwai wani abu da kike buƙata, text me." Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Ku rausaya mata, shagalinku ne, ga gaskiya ba zan son zuciya ba.